Kamar misali a jamhuriya ta biyu ma akwai kuɗaɗe da ake bayarwa a ce kuɗin ajiya.
Muna gode wa malamin 'yan siyasa na duniya, Injiniya Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Muna gode wa gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf.
Amma dole sai an ba a hankula, kada a yi garaje. Saɓanin wancan ɗan majalisar Mustapha Bala, shekararsa nawa a majalisa? Shekararsa 12, amma wannan sabon ɗan majalisa ne, dole sai an yi haƙuri.
Ɗanɗano jiran rabo kenan a cikin shirinmu na Karta Sankar na wannan lokaci, ku dakace mu. Mai sauraro, barka da wannan lokaci, barkanmu da saduwa a cikin shirin Karta Sankar, shirin da kan baiwa 'yan Najeriya maza da mata damar faɗin albarkacin bakinsu game da yadda ake tafiyar da harkokin siyasa da sha'ani na mulki da wakilci a matakai daban-daban, kamar yadda yake kunshe cikin kundin tsarin mulkin Najeriya na shekarar 1999. Mu kuma a matsayinmu na kafar yaɗa labarai da dokar ƙasa ta yarda mu yaɗa domin ku masu sauraro, amma ba tare da cin mutunci ko ƙage ko yarfe ko cin zarafin mutum ko ƙungiya ta fuskar ƙabilanci ko addini ko harshe da makamantansu. Sunana Nura Hassan Bature da zan jagoranci shirin a halin yanzu. Shugaban riko na jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya zargi cewa 'yan Kwankwasiya ne suka buga fastocinsa da ke nuna cewa zai tsaya takarar shugaban ƙasa a shekarar 2027. A wata sanarwa da Eduardo Ofu, mai magana da yawun Ganduje, ya fitar jiya Lahadi a Abuja, ya yi watsi da fastocin da aka mammanna a wasu yankuna na ƙasar nan, musamman a babban birnin tarayya Abuja, da ke nuna shi a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa tare da gwamnan jihar Imo Hope Uzodinma a matsayin mataimakinsa. Sanarwar ta bayyana cewa jam'iyyar APC ta bayyana ƙarara cewa wannan aiki ne na makiya da suka haɗa baki da wasu 'yan Kwankwasiya waɗanda suka sha alwashin haddasa rashin jituwa tsakanin Dr. Abdullahi Umar Gandujan da shugaban ƙasa mai ci Asiwaju Bola Ahmad Tinubu. Sai dai sanarwar bata bayar da hujjar da ke nuna cewa 'yan Kwankwasiya ne suka buga fastocin da ke nuna Ganduje a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa ba. Kazalika kawo yanzu 'yan Kwankwasiyar ba su yi raddi akan wannan zargi ba. Dangane da haka ne shirin Karta Sankar ya tuntuɓi shehin malami a tsangar koyar da kimiyyar siyasa ta Jami'ar Bayero da ke Kano, Farfesa Kamilu Sani Fagge, don ya yi mana shari akan me hakan yake alamtawa a da'irar siyasa. Mun kuma yi masa wasu tambayoyi game da zaɓen ƙananan hukumomi da ke tafe a nan Kano da wasu jihohin ƙasar nan.
Ya faɗi abin hakan ne gaskiya ce, har sai da in ma an damu to za a bincika a gani gaskiya ne ko rashin gaskiya abin da aka faɗa. Amma dai gaskiya magana shine wannan abin ba shi da kyau a rinka fito da shi ana yin sa a haka, musamman ganin irin tasirin da zai yi wajen haɗa fitinar siyasa. Da haka ya kamata ma a ce an yi shi ba. In kuma ma shi ne yake da ra'ayin yin haka, ai ya san a yanzu ba magana ce ta sai shekaru 3 nan gaba ma kafin a zo wani zaɓen.
Profesa, kafin wannan maganar ganin posta ɗinsa a social media su karaɗe a ƙasa, an ji wani rahoto da aka ce an masa tayin zama jakadan Najeriya a Chadi, kuma aka ce makusantansa sun ce shi bai da ya karɓi wannan tayi ba. Kana ganin akwai waɗansu ne suke wata ƙullalliya watakila su ga Ganduje ya fita daga tsarin yadda ake hada-hadar siyasa a ƙasar a halin yanzu?
Wannan gaskiya ne, zai yi wahala mutumin da ba da shi ake yi ba ya ce yana ganin alama. Kawai dai magana ce ta yadda siyasar mu ta Najeriya take a tabbatin yarfan siyasa iri-iri da kuma su zarmewar 'yan siyasa akan bukatunsu. A wannan ta yiwu hakan ne, amma dai gaskiya duk abin da mutum zai ce in ba da shi aka yi ba, sai dai kawai ya yi hasashe a kan ana jin ga irin abubuwa wannan, wanda kuma gaskiya kamata a ce an bincika an tabbatar da sahihanin da ya faru. Sannan kuma abu na biyu, kasan social media ɗin nan ita ba kamar wato
To Prof, bari mu sauko siyasar Kano. A hukumar zaɓe mai zaman kanta, a bayan ta faɗi za a yi zaɓe na ƙananan hukumomi a watan Nuwamba, sai ta ce duk wanda zai takarar ciyaman sai ya sai fom naira miliyan 10, wanda zai takarar kansila sai ya sai fom miliyan 5. Kana ganin a wannan yanayi da ake ciki ba za a hana waɗansu damar su ta tsarin mulki na shiga takara ba, kasancewar wataƙila su ba su da maƙudan kuɗi za su shiga siyasa?
Eh, daman ai wannan ɗaya daga cikin abin da ya gurɓata siyasar Najeriya a yanzu kenan, saboda ana mai da ita siyasar kuɗi ne. Kaga a da can in za a yi zaɓe, kamar misali a jamhuriya ta biyu ma, akwai kuɗaɗe da ake bayarwa a ce kuɗin ajiya, wanda in mutum yana so ya takara zai ba da wannan kuɗi a ajiye, domin kada mutane su mai da abin wasa, kowa ya fito ya ce zai, wanda yake da gaske zai ba da wannan kuɗi. To su kuma kuɗaɗen da ake bayarwa ba wani taka kara suka yi ba suka karya. Sannan kuma idan mutum ya shiga zaɓen, in ya ci wani kaso na ƙuri'a, za a dawo mai da kuɗin shi, ba riƙewa ake ba. To amma a yanzu kaga tun daga kuɗaɗe da ake biya na siyan fom a cikin jam'iyyu, da kuma wai hukumar zaɓe ta ce a ajiye wasu kuɗi, irin wa'annan su ne suka mai da siyasa haka. Kuma abin da zai ke faruwa shine inda ake siyasar kuɗi ɗin nan, za ka ga cewa dukkan mutum, duk kuma san shi da jama'a suke yi, idan har ba shi da kuɗin da zai tsaya, sai dai ya haƙura da shiga zaɓen, ko kuma ya je ya yi siyasar ubangida, wani ya biya mushi ya tsaya. To duk yadda ya faru kuma yana da illa ga siyasa. Idan mutum ya iya fito da kansa ya biya, to kaga ya zuba hannun jari ne, domin duk yadda aka yi in ya ci zaɓe sai ya mai da wannan kuɗin da ya kashe kuma ya ci riba. Bisa kake ganin ana ta wadaƙa da kuɗin gwamnati. Idan kuma kamar ba shi da kuɗin da zai yi, kamar yadda na ce, sai dai ya haƙura. To kaga a nan kuma an mai da siyasa ta masu kuɗi ce, dukkan mutum ba zai iya tsaya. In kuma ya ce zai ɗau mataki na uku, wato shine ya yi uban gida, to shi ma a nan za ka ga maimakon in ya ci zaɓe yawa mutane aiki, zai zama raƙumi da akalar ubangidansu wanda ya biya mushi kuɗin, shine zai rinka juya gwamnatin yadda ake so. Da haka wannan batu na kuɗi abu ne wanda ya ci karo da tsarin demokaradiyya, abu ne wanda kuma a gaskiya yana da hatsarin gaske a wajen gudanar da gwamnati da kuma siyasa a ƙasar.
To tuni a waɗansu jihohi har a jam'iyyun adawa sun fara barazanar ƙauracewa zaɓen ƙananan hukumomi muddin hukumomin zaɓe na jihohin ba su rage kuɗin da 'yan takara za su biya ba. Ba ka ganin wannan zai rage wa siyasa armashi, ma'ana ƙarshen ta kawai jam'iyya mai mulki ita za ta yi rawarta ta kiɗanta a kowace jiha?
A daman ɗaya daga matsalar zaɓen ƙananan hukumomi kenan, saboda gwamnatin jiha za ka ga duk inda aka yi zaɓe a irin wannan tafiyar da ake, siyasar da ke mulki a gwamnatin jiha ita ke cinye zaɓen ƙananan hukumomi duk gaba ɗaya. Wani gurin ma za ka ga ko kansila ba a bar wa ma jam'iyyun hamayya ba. To sanin haka shi yasa za ga mutane jam'iyyu su ce ba za su shiga ba, domin sun san na farko dai in an yi irin waso sannan za a yi a kwashe jam'iyyar da take mulki ta kwashe kujerun, sannan na biyu kuma ga ma riga ta jaka, kuma sun ba da kuɗin su a cinye shi. Don haka gaskiya wannan abun shi ga tun ɗazu na ce ma yana da haɗari ga ɗorewar demokaradiyyar ma, inda za a rinka amfani da ƙarfin gwamnati a hana mutane su shiga, sai demokaradiyyar ta zama ba ta jama'a ba ce, ta wajen tsiraru ne kawai.
To da yake duk an yi ittifaƙi cewa kowace jam'iyya take mulki a kowace jiha ita take kwashare in an zo zaɓen ƙananan hukumomi. Me ya kamata mu yanzu 'yan Najeriya mu sa a gaba wajen ganin cewa watakila wannan zaɓe an mai da shi hannun hukumar zaɓe ta ƙasa, wanda watakila ana ganin za a ɗan fi samun sauƙi?
Na'am. To kamata dai dama a ce an gyara zaɓen ƙananan hukumomi, wanda kuma mutane 'yan ƙasa suna da tasiri akan wannan. Muddin za mu matsa wa wakilanmu a cewa ga abin da za su yi tabbatar an yi shi, to wannan zai iya samun a ƙuduri yadda za a kawo shi. Amma a inda yake haka yanzu, ai kaga tsarin mulki ne ya bayar, sai an yi gyaran tsarin mulkin nan za a iya canza.
Farfesa Kamilu Sani Fagge na Jami'ar Bayero da ke Kano. A nan kuma shugaban jam'iyyar APC na jihar Oyo, Isaac Omodo, ya rasu. Rahotanni sun bayyana cewar ya rasu ne a ƙasar Amurka. Omodo ya bar Najeriya a watan Nuwamban shekarar 2023 domin neman lafiya.
Sai dai ya rasu bayan shafe kusan shekara guda yana jinyar cutar da ba a bayyana sunanta ba a Amurkan. Sakataren yaɗa labaran APC na jihar Oyo, Olawale Sadare ne ya tabbatar da rasuwar a ranar Litinin. Omodo, wanda ya fito daga Oto a can jihar Oyo, ya taɓa riƙe mukamin kwamishina a gwamnatin marigayi tsohon gwamnan jihar Abiola Ajimobi. A baya-bayan nan ya kammala karatunsa a makarantar lauyoyi. An sami rahotannin da ke cewa gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta siya sabon jirgin shugaban ƙasa ba tare da amincewar majalisar ƙasa ba. A cewar binciken jaridar Daily Trust, an siya sabon jirgin Airbus A330 daga wani babban bankin Jamus bayan da aka ƙwace shi daga hannun wani yariman ƙasar Larabawa da ya kasa biyan bashi. Majalisar ƙasa bata tabbatar da samun wata buƙata daga fadar shugaban ƙasa dangane da sayan jirgin ba, inda shugaban majalisar Dattawa Godswill Akpabio ya bayyana cewa ba a gabatar da irin wannan buƙata ba. Sai dai ya ce idan har an gabatar da buƙatar, za a yi nazari a kanta, idan tana da alaƙa da tsaron ƙasa ko jin daɗin 'yan ƙasa, to ba shakka za su amince. Yanzu kuma bari mu tsunduma da'irar siyasar Kano, farawa da kalaman ɗan miji Suya Madobi, ciyaman na ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum Kura Madobi Garin Malam, wanda ya fara da jinjina ga jagororinsu na Kwankwasiya, ya kuma buƙaci da saka wani da yake hidimtawa tafiyarsu da kuɗin aljihunsa.
Na farko muna gode wa Allah, muna gode wa malamin 'yan siyasa na duniya, Injiniya Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, muna gode wa gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, musamman wannan mutum jajirtacce Alhaji AA Karansi Kumbotso, bisa da yake ƙoƙarin ya ga ya taimaki Kwankwasiya da tsarin 'yan Kwankwasiya. Muna gode ma 100%, kuma mai girma gwamna shi ma ina gode maka. Mai girma jagora shi ma yana gode ma Alhaji AA Karansi Kumbotso. Al'umma faɗin jihar Kano suna gode ma bisa yadda ka shiga ka fita ka dinga ɗauko dukiyarka kana kashewa tsarin nan har Allah ya kawo da wa'annan mutanen masu cewa ko da tsiya ko da tsiya tsiya. Wannan abin ayaba ma ne, abun jin daɗi ne wanda yake in ka tsaya ka duba za ka ga musamman an ka shiga 44 local government na jihar Kano, babu inda Alhaji AA Karansi Kumbotso bai je ya ba da gudunmuwa ba. Saboda haka mu muna da right kamar da muke yawo 44 local government muna taya gwamna aiki. To in dai mun ga mutum dan gwagwarmaya, mutum mai son al'umma, mai kishin 'yan Kwankwasiya, dole mu zo mu faɗa mai girma gwamna mu yaba masa da yawun al'ummar jihar Kano.
To me kawo wannan kalamai duka, dan miji Suya Gora Sport Madobi?
Ina son tabbatar ma Nura, abubuwa ne a buɗe. Aka ga akwai mutane da yawa a wannan gwamnatin an musu appointment daban-daban don su taimaki al'umma, amma ba sa taimakon al'umma, ba sa taimakon kowa. Yau ina mai tabbatar ma yanzu ka ɗauko Alhaji AA Karansi Kumbotso, mutumin nan ɗan kasuwa ne, kuɗinsa na kasuwanci yake ɗaukowa ya kashe a wannan tsarin na Kwankwasiya, amma har yanzu bai fasa ba, har yanzu taimakon mutane yake yi. Da wannan ma nake so in tabbatar da cewa shi ma Alhaji AA Karansi Kumbotso mu roƙi alfarma a gurinsa. Akwai Barista Awali Usman Usman, wanda yake mun ga mutum ne ɗan gwagwarmaya, ɗan Kwankwasiya, wanda yake ƙoƙarin ya ga ya taimaki Kwankwasiya, tsarin Kwankwasiya. Da wanda muke roƙon alfarma a wajen Alhaji AA Karansi Kumbotso, ka dubi girman Allah, wannan bawan Allah Awali Usman Usman ya kamata ka ɗauke shi ka kai shi gurin jagora Injiniya Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ka kai shi gurin mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabiru Yusuf, domin a ɗauki ciyaman ɗin Kumbotso a bashi, domin wannan bawan Allah Alhaji Awali Usman Usman in dai an bashi to zai taimaki al'umma, musamman yadda muka ga irin yadda shigo wata gwagwarmaya, musamman wannan zaɓe da aka yi na 2023, aka zo aka yi abin da aka yi a kotu. Yau wannan bawan Allah Awali Usman Usman isa ana ta'addu'o'i, musamman mai girma Alhaji AA Karansi Kumbotso, kai ma ka san irin ɗawainiyar da iya kan wannan tsarin. To da wannan muke roƙon alfarma a gare ka mai girma AA Karansi Kumbotso, ka dubi girman Allah, wannan bawan Allah Awali Usman Usman barista ya kamata ka riƙe mai gaba, ya kamata ka dubi girman Allah a kai shi wajen mai girma gwamnan jihar Kano da mai girma jagora Injiniya Abba Kabir Yusuf, domin a bashi matsayi mai ƙarfi, musamman a bashi local government ɗin Kumbotso, domin akwai 'yan sari. Ina so in tabbatar ma mai girma AA Karansi Kumbotso, idan ka duba za ka ga musamman a wannan karamar hukuma za ka ga local government ɗaya ga 'yan takara sama da mutum 20, amma idan ka tsaya ka duba za ka ga lokacin da ake wahala ma wasu baka san su ba, sai bayan an samu nasara za ka kowa yana shigowa wai shi dan Kwankwasiya ne. Wannan abu ne wanda ba daidai ba. Mun tabbatar da cewa karamar hukumar Kumbotso idan aka ɗauki Barista Usman Usman, in dai an bashi Kumbotso, to in Allah ya so ya yarda mai girma Alhaji AA Karansi Kumbotso to zai daure mai gindi, zai tabbatar da cewa ya sa shi abubuwa na alkhairi.
Amma ga karamar hukumar ku, maimakon ka tallata karamar hukumar ku sai a ce ka tafi karamar hukumar Kumbotso, ina ita karamar hukumar Madobin ta jagora?
To Nura, ina son tabbatar ma mu all round ne ka kamanta.
Eh, amma kuma ai kamata a ji ka a cikin karamar hukumar ka, da har yanzu kuma an ce kuna buƙatar sabon mai shugaban karamar hukuma.
Wannan kai ka faɗa, ba wannan magana ce ta kawo ni ba. Mu fa aiki muke taya gwamna aiki. 44 local government, local government 44, kuma wannan zagaye muke a cikin local government 44. Yau mun yi local government 40 daidai na jihar Kano. A cikin wayannan local government din, duk wata local government ba ma mu da ba, za mu zo za mu faɗa al'umma Da mai girma jagora da mai girma gwamnan jihar Kano, irin waɗanne ya kamata a ɗauki takara a basu. Babu wanda muke tsoro a harkar nan. In dai muka gano wanda ya cancanta, za mu zo mu haska mai girma gwamna. Yau in ka shiga ƙaramar hukumar Kumbotso, kamar yadda nake gaya ma, wannan barista Awal Usman Usman ɗin nan, abubuwan da iya tsarin Kwankwasiya, irin dukiyarsa da ina da a tsarin nan, ina tabbatar ma abubuwa ne a buɗe, ina da shaida. Yanzu ka shiga ƙaramar hukumar Kumbotso ka tambayi Alhaji AA Karansi Kumbotso, ai da abin da aka yi ya sani. Amma shi na jagora dai ya san irin abubuwan da suka faru, ya san da waye da waye suka taimake shi har aka kawo ƙaramar hukumar Kumbotso. Saboda haka abubuwa ne a buɗe. Ita harkar siyasa a duniya ake yin ta, a duniya ake biyan ta. Yana da kyau wani ya zo yi wahala a tsarin nan, in an samu dama shi ma kamata a taimake shi.
Ɗan Miji Suya ya hattama, sai ga abokin burminsa Jamilu Kura, jagoran talaka, yana ƙarawa da ɓam ɗan mijin Makuba.
Na zo wannan shiri ne ba don kuma ba sai dai roki wata alfarma, ba kuma alfarma ba ce, domin al'umma ne suka nuna cewa shi suke so. Barista Awwal Usman Usman Kumbotso, ta kamata AA Karansi Kumbotso ka dubi girman Allah, wannan alfarma muke nema. Ka ɗauki wannan bawan Allah kai wajen jagora da injiniya Abba Kabir Yusuf domin a ɗauki ƙaramar hukumar Kumbotso a ba wannan bawan Allah, bisa yadda al'umma suka nuna shi suke ƙauna, shi mai taimakon al'umma ne.
Zan iya cewa ko shi aiko kai ce ka tallata shi?
Ba wai shi ya aiko ni ba, mu ƙwan rawun ne, mu haka muke zagaya lungu da saƙo, kuma mu an sani ba wanda muke tsoro a harkar nan, domin mu ba tarbiyyar tsoro bane, mu yaran ɗan miji suya sport gora ne. An sani bai san tsoro, don haka duk inda ya shiga ya zakula ya duba mana kyankyashen ɗan Kwankwasiya, ba ɗan 49 ba, wanda ya taimaki al'umma, ya zama dole mu gaya al'umma mu ma.
Amma dai ana kallon me ya haɗin ka da wannan ƙaramar hukumar, kai da kake a ƙaramar hukumar Kura.
Yawwa, ai ni haɗina da wannan ƙaramar hukuma, ai da Kumbotso da Kura ai ɗan juma ne ɗan jimmai, ko da dai ba santorial mu ɗaya ba, kuma mu yawo muke ƙwarrawa lungu da lungu, 44 local government, chapter chapter, mazaɓa mazaɓa.
Ko dai Abba ya karɓi kayan aiki?
A'a, ba wai Abba ya karɓi kayan aiki ba ne. Wannan ma magana ake ta gaskiya, magana ake ta mutum na matasa wanda ya taimaki al'umma, ya taimaki wannan tsari na Kwankwasiya, ya ibi dukiyarsa da al'ummarsa, domin al'umma ma ta sani. AA Karansi Kumbotso ma ya sani, don haka ta kamata a taimaki wannan bawan Allah. A ɗauki ƙaramar hukumar Kumbotso dai muna son 2027 a ci zaɓe ba tare da wani gaddama ba. To don haka ina rufewa da barista Auwalu Usman Kumbotso, ta kamata da ka dubi girman Allah, wannan takara ka zo ka fito da wannan takara, ka karɓi wannan ciyaman AA Karansi Kumbotso, a zo a yi goyon baya a kai ka wajen jagora, domin idan ma baka fito ba kotu ce ta raba mu da.
Jamilu Kura mai lakabin wakilin talakawa daga ƙaramar hukumar Kura. Shi kuwa Abba ɗan autan Kwankwasiya gwaninsa ya shigo yana wasawa, wato Musbahu ɗan canji daga mazaɓar Dawaki, wanda ya ce ya zama masa wajibi ya tsaya takarar kansila a zaɓen ƙananan hukumomi mai zuwa.
Na zo wannan gidan rediyo mai albarka na isar da saƙon al'ummar ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, musamman mazaɓar Dawaki, da suka ce lallai ya zama wajibi ni Abba ɗan autan Kwankwasiya na zo na isar da saƙonsu, sakamakon suna da wani zakakurin matashi hadimi wanda yake shidima da jam'iyyar NNPP a ƙananan hukumomin Dawakin Kudu da Warawa, ba ma iya ƙaramar hukumar Dawaki ba, shine Honorable Musubahu ɗan canji. Duba da yanda yake tiritiri da jam'iyyar NNPP a ƙaramar hukumar Dawaki, al'ummar mazaɓar Dawaki suka ce ya zama wajibi mu zo mu kira da jagororin ƙaramar hukumar Dawaki, mu gaya musu cewa babu wanda suka sa a gaba yanzu illa ya zame musu kamsila, ya zame musu mafita a wannan jam'iyya ta NNPP mai albarka, illa Honorable Musubahu ɗan canji, sakamakon shine wanda yake tiritiri da jam'iyyar NNPP a ƙananan hukumomin Dawakin Kudu da Warawa. Babu wani zakakurin matashi wanda yake kashe kuɗaɗensa a wannan jam'iyya tamu ta NNPP mai albarka.
Dan auta, kai da ba dan wannan karamar hukuma ba, me ya kawo ka ka wakilce su?
To, ni ai garkuwa ne na matasan jihar Kano gabaki ɗaya. Dukkanin wata local government a jihar Kano, local government 44, ina yin zagayen kuturin Kanawa. In na ga matashi wanda yake bawa wannan tsari na jajirtaccen jagora Sanata Injiniya Shehu Muhammad Rabi'u Kwankwaso gudunmawa, yake bawa mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Injiniya Abba Kabiru Yusuf gudunmawa, ina fitowa na tallata shi, na gaya wa mai girma gwamnan jihar Kano da jagororinmu na jam'iyyar NNPP tun daga matakin jihar har zuwa ƙaramar hukuma. Sannan al'ummar ƙaramar hukumar Dawakin Kudu suka ce in ƙara gaya wa wannan zakakurin matashi Honorable Musubahu ɗan canji ya zama wajibi ya amsa kiransu, ya fito musu kamsilan mazaɓar Dawaki, idan kuma yaƙi za su gurfanar da shi a gaban kotu. Duba da yanda tun daga jam'iyyar PDP har muka dawo jam'iyyar APC har muka dawo wannan jam'iyya tamu ta NNPP mai albarka, dukkanin wani tiritiri da ake yi da shi a wannan tsarin, Sanata Shehu Muhammad Rabi'u Kwankwaso baya gajiyawa, yana yi da lafiyarsa, yana yi da kuɗinsa, yana yi da dukiyarsa. Shine al'umma suka ga dacewar ya fito tun da ba a zaɓe shi ba ma.
Yana yi ya fito ya tsaya musu kamsila a wannan mazaɓa ta Dawaki. Sannan Honorable Musbahu mai ɗan canji ya ce mu gaya wa Honorable Musbahu ɗan canji ya ce mu fito mu ƙara gaya wa al'ummar ƙaramar hukumar Dawaki su yi haƙuri, musamman Dawakin Kudu da Warawa, duba da yanayin abubuwa na alkhairi da wannan ɗan majalisa nasu Barista ɗan Juma Hassan yake bujiro musu da shi, amma dole sai an ba a hankula, kada a yi garaje. Saɓanin wancan ɗan majalisar Mustapha Bala, shekararsa nawa a majalisa? Shekararsa 12, amma wannan sabon ɗan majalisa ne, dole sai an yi haƙuri. Wannan ita ce tenuwa tasa ta farko, don ma Allah ya taimake shi ya samu zakakurin matashi ɗan majalisar jiha Alhaji Abba Makama Gano yana tallafa masa domin su ga cewa sun fitar da wannan tsari na mai girma Sanata Injiniya Shehu Muhammad Rabiu Kwankwaso daga cikin kunya, domin su ga cewa sun fitar da tsarin mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Injiniya Abba Kabiru Yusuf daga cikin kunya. Sannan Honorable Musbahu ɗan canji ya ce mu ƙara gaya wa al'ummar ƙaramar hukumar Dawaki, in Allah ya so ya yadda ya ɗauki ragama ta fitowa ya ci gaba da tallata wannan jam'iyya, ya ci gaba da yi wa wannan jam'iyya shidima, ya ci gaba da taimakawa matasa a ƙaramar hukumar Dawaki babu dare babu rana. Sannan kuma Alhaji Musbahu ɗan canji, ya kamata mu ƙara gaya maka ka riƙe wani zakakurin matashi hadimi a gidanka, hadimi a gidan barista, shine Aminu Jigo ɗan Dawaki. Shi ma wannan matashin in ka kalle shi baya rawa a wannan tsari na mai girma Sanata Injiniya Shehu Muhammad Rabiu Kwankwaso. Sannan kuma muna ƙara gaya wa al'ummar mazaɓar Dawaki, wannan ɗanaku Musbahu ɗan canji, in Allah ya so ya yadda in ya zama zaɓaɓɓen kamsila a mazaɓar Dawaki, in Allah ya so ya yadda kakarku ta yanke saƙa, sakamakon cewa duba da yanayin ayyuka na alkhairi da Musbahu ɗan canji yake yi ba a zaɓe shi ba. Mun yi zagayen kuturin Kanawa a mazaɓar Dawakin Kudu da Warawa, kowa yana alasan barka da wannan tsari na mai girma Musbahu ɗan canji, kuma kowa ya kalla cewa Musbahu ɗan canji a cikin wannan tsarin ba ɗan taka haye bane. Honorable Musbahu ɗan canji, kowa ya sani cewa dukkanin wata gudunmawa da aka nema a zaɓen 2023 a wannan jam'iyya tamu ta NNPP mai albarka ya bada, baya komawa gidansa sai misalin ƙarfe 2 ko misalin ƙarfe 1:30 na dare, sakamakon yana fatan wannan jam'iyya tamu ta NNPP mai albarka ta samu nasara. Kuma kowa ya sani cewa yana da alaka da tsohon ɗan majalisar tarayya Mustapha Bala, yana da alaka ta jini da shi, amma duba da yanayi na cewa siyasa dama ra'ayi ce, kuma ya yadda ya amince da wannan tsari na Sanata Injiniya Shehu Muhammad Rabiu Kwankwaso, da tsari na mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Injiniya Abba Kabiru Yusuf, da wannan jagoranci na Alhaji Rabi'u na Goggo, da kuma tsari na wannan dan majalisar jiha mai girma Abba Makama Gano. Alhaji Musbahu ɗan canji ya ce babu gudu babu ja da baya, bai yadda da wancan tsarin na 'yan gangancin gangan, 'yan kare da 'yan kare gaɗe, 'yan fasa-fasa mu sha ruwan kwai ba. Ya yadda da tsari wanda al'ummar jihar Kano suka yadda cewa sun yadda sami ina wa ɗa'ana. Sanata Injiniya Shehu Muhammad Rabiu Kwankwaso shine jirgin fiton talakawa, shine jirgin Annabi Nuhu na siyasa a wannan jiha tamu mai albarka. Sannan ina ƙara kira ga Musbahu ɗan canji, ka riƙe Aminu Jigo ɗan Dawaki, zakakurin matashi jajirtacce wanda yake bada gudunmawa a wannan gida naka. Allah Ubangiji ya ƙara wa Aminu Jigo ɗan Dawaki lafiya.
Abba ɗan autan Kwankwasiya kenan, kuma da kalamansa muka kawo ƙarshen shirin Karta Sankar na wannan lokaci. A madadin 'yan uwa abokanan aiki, Anas ɗan Salma ya kasai, Ismail Suleiman Sani, Kamilu Nasir Kabara, Hauwa Abubakar Sadiq, dukkaninmu ƙarƙashin jagorancin shugaban sashen siyasa na Mahasa Rediyo Halliru Adamu Gwangwazo, ni da na shirya na gabatar, Nura Hassan Bature, nake fatan za ku ci gaba da kasancewa da mita 92.3 a zangon FM Mahasa Rediyo, da Hausa muke magana.